Ya ku uwa musulmi, lallai dama ne mai girma mutum ya ribaci waɗannan kwanaki ta hanyar yi ma Allah ɗa'a. Sabili da yau da za ka bincika a yau ɗin nan, akwai waɗanda an yi jana'izansu a safiyar yau. In kuma ka bincika an jima, lallai a rayuwa za ka ji akwai wasu suma wanda a yau ɗin nan za a yi jana'izansu, sun koma zuwa ga Allah. To wannan dama da Allah ya bamu, dama ce mu raya ta da lokaci ne da ya kamata mu raya sa da da'a, sannan kuma mu fuskanci duk wani abu na alkhairi. Abu Nu'man Nahdi, Allah ya masa rahama, yana cewa magabata, yana nufin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, suna girmama wasu kwanaki 10 a shekara guda uku. Akwai wasu goma goma guda uku na shekara wanda sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in ba sa sakaci da waɗannan goma goma ɗin. Ya ce goman farko su ne kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan, saboda a ciki akwai Lailatul Qadr. Goma ta biyu su ne kwanaki 10n farkon wannan wata na Zulhijja da zai kama nan da kwana 3 ko 4 masu zuwa insha Allah. Sai kwanaki 10 na uku su ne kwanaki 10n farkon watan Muharram. Manta a cikinsu akwai Ashura da Tasu'a. Ya ku yan uwa, ku sani cewa lallai ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki na farkon watan Zulhijja suna daga cikin abin da Allah ya fi so subhanahu wa ta'ala fiye da yin aikin ƙwarai a wasu kwanakin da ba su ba. Duk aikin ƙwaran da za ka yi a yau bai kai wanda zai kasance a cikin yini na farkon watan Zulhijja ba. Domin hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa, yake cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce babu wasu kwanaki na yini, babu wasu yini mafiya girma a wurin Allah, wa'ana yini ne wanda sun fi kowane yini girma wurin Allah, sannan kuma sun fi soyuwa, Allah ya fi son a yi masa aiki na ƙwarai a cikin wannan yinin. Wato idan aka ce yini, ana nufin daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, daga nan yini ke karewa. Idan aka ce dare, ana nufin daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir. Shi yasa wancan magana na Uthmanin Nahdi rahmatullahi alai, in kun kula, kwanaki goma goman da ya faɗa kwanaki ne waɗanda malamai suka tattauna a kai, suka ce wai yanzu tsakanin ma kwanaki 10n ƙarshen watan Ramadan da kwanaki 10n farkon watan Zulhijja ɗin nan, wanne ya fi matsayi da daraja a musulunci da wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Bayan malamai sun yi tattaunawa na ilimi a bisa dalilai na shari'a da ayoyi da nassosi na hadisi da suka zo, sai suka yi ittifaki akan cewa idan ana maganan dare ne, bi ma'ana daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir, duk shekara babu dararai da suka fi na ƙarshen watan Ramadana daraja, inda daga faduwar rana ne zuwa fitowar alfijir. Menene dalili? Suka ce akwai Lailatul Qadri a cikin waɗannan darara, wanda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahr tatanazzalu mala'ika. Wannan girmamawa da Allah ya mata, sai suka ce sai ya sa tafi kowace darare na shekara daraja. Amma fa idan ana maganan yini ne, ku tuna ma'anan yini daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, to duk shekara babu yinin da ya kai yinin asalin wato kwanaki 10n farkon watan asalin Zulhijja daraja da matsayi. Shi ma sun faɗi dalili a kai, suka ce shine a ciki akwai ranar Arafa, wanda rana ce wanda za mu ji falalanta a gaba kaɗan. Wancan kuma 10 ta uku da ta bai ke girmama ta saboda a ciki akwai Ashura da Tasu'a. Idan ba ku manta ba, kafin an farlanta watan Ramadan ne yin azumin Ramadan shekara na uku bayan hijira. To kafin wannan shekara ukun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan asalin wato Ashura yake azumta, wannan darajar da take da shi. Har lokacin da ya zo garin Madina, ita da Yahudawa suna yi, sai ce la'asum in baqaitu la'asumanna tasi', in Allah ya sa ne tsawon rai to zan azumci 9 ga wata in haɗa shi da 10 in na kai shekara mai zuwa, saboda in saba ma Yahudawa.
Sai Allah bai kaddara ya kai ba. Shi yasa za ku ji idan za a faɗi azumin sai a ce Ashura da Tasu'a, ba Tasu'a da Ashura ba. Asalinsa ai daga ƙirga ne. Tis'a shine tara, ashara shine 10. Amma in za a faɗa akan fara faɗi ne a faɗi 10n sannan a faɗi taran. Haka za ku ga a shari'a ake yi. Me yasa? Saboda 10n shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kuma yayi magana akai, da haka ya fi daraja. Sai aka gabatar da shi kafin taran da ya ce inda na rayu zan azumci, in na rayu zan azumce shi. Sai zamto ya sunnanta ma al'ummarsa su hada da tara din. To wannan darajar da yake da shi, shi ya sanya asalin wato magabata suke girmama su. Saboda haka yan uwa mu gane cewa magabata suna girmama waɗannan kwanaki. Kuma Abdullahi ibn Umara ya faɗa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu yini, mun gane ma'anan yini, wanda suka fi girma a wurin Allah kuma Allah ya fi so a ayyuka ƙwarai na ƙwarai a cikinsu fiye da waɗannan kwanaki 10 farko na watan asalin wato Zulhijja.